Bismillahir Rahmanir Rahim. Allon ƙaddara kashi na 8. Lokacin da ya shigo ɗakin ina kwance sai faman kuka nake yi, wanda tunda na farka aiki na kenan. Anta Ada da Asiya su ne suke ta rarrashi na har sun gaji. Yanzu ma fama take da ni akan in tashi in ci abinci, amma na ƙiya. Yau Jabir, gara da ka shigo, kila kai ta ji maganar ka ta tashi ta ci wani abin. Anti ta faɗa tana miƙewa ta fice daga ɗakin don amsa wayarta. Ita ma Asiya miƙewa ta ce za ta je ta dawo. Shiru ne biyo bayan na tsawon mintuna. Baka jin komai sai shishsheƙar kuka na. Tashi ki zauna. Ya faɗa muryarsa babu alamar wasa. Ban yi niyyar tashi ba, amma da ya zuba min azababan idanun nasa masu kwarjini da sa mutum ya shiga taitayinsa. Ba shiri na miƙe na zauna, ina sauke ajiyar zuciya. Da kansa ya zuba abincin a plate, ya matso kujerarsa kusa da gadon da nake, ya miƙa min. Hamma na makalewa sauran maganar ta yi sakamakon wani shegen kallo da ya watsa min. Da tsaro idonka da rashin kunyarka, idan Hamma Jabir ya zuba maka waɗannan idanuwan nasa, sai ka rasa inda zaka sa kanka. Dole na fara cin abincin ba dan ina jin daɗin sa ba. Kaɗan na ci na ture. Bai matsa min ba, ya buɗe kwalin Peak yogurt ya bani tare da tsare ni da kallo. Ba yadda na iya haka na fara sha. Sai na sha kusan rabi kafin na ajiye. Manguna ya shiga ɓallowa. Yana ankare da yadda nake taɓa baki, sai ya ƙara haɗe rai. Kamar zan fasa kuka. Haka na amshi maganin ina ta haɗewa da ƙyar ina matsa fuska kamar za su dawo. Allura na ga yana haɗawa. Ba shi na zuro ƙafafuwa na ƙasa na miƙe ina ƙoƙarin kwasa da gudu in fice daga ɗakin. Taku biyu nan ya damƙo hannuna ya dada ni ya zaunar. A yau sai na fashe da kuka da iya ƙarfi na. Dan a gaskiya na tsana abin da zai sa a huda min jikina. Bana ƙaunar magani bare kuma allura. Gashi kuma Allah yi ni ba mai cikakkiyar lafiya ba. Gani yadda take ta kuka da iya gaskiyarta ya sa dariyar da ya jima bai yi ba take ƙoƙarin bayyana a saman fuskarsa. Amma ya danne ya bata iya ransa. Marar kunyar ƙarya, duk tsiwa da tsaurin idon naki kike wa allura wannan kuka? An ji kunya wallahi. Ya faɗa ƙasa-ƙasa yana kamo hannuna tare da saita allura ya tsira kafin a hankali ya shige. Tun da ke ta juya ruwan allurar yana ta kallon yadda nake taɓa ta fuska tare da ƙanƙame hannunsa ina ta mimi da baki. Sai ki saka min hannu ko? Ya faɗa yana hararata. Sakin sanai na matsa ina murguɗa bakina dan sarai na ji abin da ya faɗa ɗazu. Ƙunƙuni nake a cikin raina ina rama maganar da ya min. Yana kallon bakina yadda nake ta magana a hankali a ransa ya furta fitinanniyar yarinya kawai. Shigowar Anta Ada ce ta sa ya miƙe ya fice bayan ya faɗa mata da safe idan aka gama alluran da suka rage za a iya sallaman mu tafi gida. Ko ofis ɗinsa bai shiga ba, ya shige motarsa ya nufi gida. Dama saboda ita kaɗai ya da asibitin. Da daddare ya ɗauki matarsa suka wuce gida a gajiye da kuma jimamin rashin da suka yi. Washe gari kuwa aka sallame ni bayan an sha daga wurin yi min allura. Dan far na iya danos ɗin take duba ta min. Fama aka yi ta yi da ni har sai da ya zo ya min da kuka da komai. Dan yau har Allah ya isa ne masa ko ya ji ko bai ji ba oho, shi ya sani ni dai ba ruwan Hanan. Mun koma gida aka ci gaba da zaman makoki. Ni kuma na ci gaba da shan magani na a gida har aka yi kwana 7. Baki kowa ya koma saura mu 'yan gida kawai sai Fa'iza kanwar Momi da Aisha matar ya Nabil. Da ta wata irin rama a kwana 7 ɗin nan tsabar damuwa da rashin cin abinci. Sosai ta shiga tashin hankali da mutuwar mijinta domin ba ƙaramin so take masa ba. Ita ma zuciyarta ta ƙara bushewa da tsanar Hanan saboda ita da Momi da maminta duk sun ce ita ce silar mutuwarsa. Ranar kwana na 8 suka same mu har sashen mu. Suka yi mana cin mutunci, Momi ta faɗi zazzafan kalamai a ƙarshe har ta ce, "Wallahi Harira, tunda kuka yi sanadiyar na rasa ɗana ke da matsiyaciyar aiki, to ke ma ba zan taɓa bari hankalinki ya kwanta ba. Sai na sa kin yi da na sanin sani na a duniya, dan sai na wulaƙanta rayuwar aiki da kike takama da ita. Insha Allah, Allah ba zai baki nasara ba Habiba. Mugun nufin ki akan ki zai ƙare." Ammi ta maida mata martani. A karan farko kenan dan taɓa ganin Ammi ta tanka mata in tana rashin mutuncinta. "To shikenan za mu gani," ta faɗa tana fitowa daga ɗakin. Kuka na fashe da shi bayan sun fice daga sashen mu. Na jiyo na kalli Ammi daren ta yake matuƙar ɓace. Dan yau Habiba ta kai makura gurin ƙura haƙurinta. Sosai maganganun da ta faɗa sun tada mata hankali. Sai da kuma Allah ya fita yana ji kuma yana gani. Kallonta ne na ce, "Ammi, wani wace irin ƙiyayya ce haka tsakanin kike da Momi? Dan Allah Ammi yau ki faɗa min me yake tsakanin ku ke da Momi." Insha Allah Allah ba zai bata sa a cutar da mu ba. Mun riga mun fi ƙarfinta tunda mun riƙe Allah. Kuma duk abin da kika ga ya same ki to rubutacciyar ƙaddarar ki ce. Kuma yau insha Allah zan baki labarin abin da ya faru tsakanin mu. Kamar yadda kika sani iyayen mu 'yan asalin jihar Katsina ne cikin garin Zango da ke ƙarshen hukumar Daura. Kakanninmu manoma ne, haka iyayenmu suka tashi suka gada. Sai dai su suna haɗawa da karatun boko. Mahaifina su uku iyayensa suka haifa. Babban yayansu Malam Sani, sai baban Malam Musa, sai kuma ƙanwarsu Gwaggo Zuwaira. Tun tasowa ta suna cikin rufin asirin Allah domin kuwa sai da takin zamani shine sana'ar iyayensu.
sannan kuma manoma ne. Mahaifina Malam Musa da Malam Umaru abokanai ne. Malam Umaru ɗan asalin garin Kano ne a unguwar Rijiyar Lemo. Yana da shago yana kasuwancinsa na sayar da atamfofi. Kakanninsa na wurin mahaifiyarsa ne a can garin Muzango. Gurinsa yake zuwa yana kai musu ziyara idan ya samu lokaci. Kakanninsa maƙotan gidansu Malam Musa ne, suna zumunci sosai, taka suka haɗu da Malam Umaru. A hankali shakuwa mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu, kasancewar Malam Musa mutumin kirki ne, yana da fara'a da son jama'a. Sosai suke ɗasawa da yabi kakar Malam Umaru. Ana haka bikin Malam Umaru ya tashi, inda ya zo har zango ya gayyaci Malam Musa. Ya je aka sha biki, amarya ta tare a gidanta a nan cikin Kurna. A hankali ya fara jan ra'ayin Malam Musa akan ya bi shi ya koya masa kasuwanci. Bayan ya shawara da iyayensa ne suka amince masa. Da aka gama amfanin gona sai ya zo gida suka ci kasuwa. Sai mahaifinsa ya ware wasu kuɗi masu kauri ya bashi ya ce akan ya je ya fara jan jari. Aka ya shirya ya tafi cike da addu'o'in iyayensa da 'yan uwansa. Cikin amincewar Allah ya sauka a garin Kano da kafar dama. Abokinsa Malam Umaru ya shiga ya fita, aka kama masa shago. Aka zuba kaya, aka fara sana'a cikin gaskiya da kyautatawa customers. Cikin ƙanƙanin lokaci shi ma ya kafu, Allah ya sa masa albarka a cikin sana'arsa. Yana zuwa gida yana ganin iyayensa, yana kuma yi musu hidima, yana kuma taimakawa ɗan uwansa da ƙanwarsa. Ganin ya samu nutsuwa sosai, yana samun rufin asiri, ya sa babansa ya kira shi ya ce ya kamata ya dawo gida ya aure. Tunda Allah ya rufa masa asiri yana da halin yin haka. Bai musu ba ya dawo, da yake dama can yana da budurwarsa tun asali kafin ya tafi. Don haka kawai zuwa ya aka yi magana aka ba da kuɗin aure. Ba ɓata lokaci aka yi bikin Malam Musa da Salamatu. Bayan an gama shagalin biki ya ɗauki amaryarsa suka tafi Kano, tare da rakewa wasu daga cikin dangi don su ga inda su zauna. Haka rayuwarsu ta fara tafiya cikin kwanciyar hankali da rufin asiri. A gefe ɗaya kuma suna zumuncin su tsakanin shi da Malam Umaru. Haka ma iyalansu sun haɗe kai suna ta zumuncin su. Sai suka zama kamar wasu 'yan uwa a nan. Malam Umaru shi ya fara haihuwa, domin sai da matarsa ta haifi yara biyu duka maza. Sai a na uku ne ta sake haihuwa, sai suka haihu tare da Salamatu rana ɗaya, kuma duk 'yan mata suka haifa. Sun yi farin ciki sosai na samun ƙaruwar da suka yi. Dangi duk sun zo daga Katsina. Ranar suna a gidan Malam aka saka mata Harira, sunan mahaifiyarsa. Shi ma Malam Umaru sai sa wa ‘yarsa Habiba, sunan tashi mahaifiyar. Rayuwa ta cigaba da tafiya inda Malam Musa da Malam Umaru kasuwancin sai ke ta tafiya cikin nasara da amincewar Allah. Bayan shekara 4, Salamatu ta ƙara haihuwar ‘ya mace, aka sa mata suna Sa'adatu. Sunan yaya Salamatu ne shine suke kiranta da Ade. A lokacin ita ma matar Malam Umaru mai suna Hajara sai ta ƙara haihuwar wata yarinya mai suna Sakina. Yaranta sun zama huɗu kenan, maza biyu, mata biyu. Ita kuma Salamatu kenan tana da yara guda biyu kuma duk mata, daga nan kuma bata ƙara haihuwa ba. Haka suka ci gaba da rayuwarsu. Malam Musa da iyalansa suna zuwa gida can zango su kai musu ziyara. Haka har yaran suka fara girma aka sa su a makaranta. Harira da Habiba sun taso kansu a haɗe. Tun suna ƙananan yara har suka girma suka fara zama 'yan mata. Aminai ne sosai, baka jin kansu, tun tasowarsu suna matuƙar son junansu. Kasancewa Harira kyakkyawar budurwa ya sa ta taso da farin jinin samari tun tasowarsu. Ita ma Habiban ba laifi, tana da nata kyan, amma Harira ta fi ta kyau sosai. Kasancewa asalin kakanninta na wajen uwa jajayen buzayen Nijar ne. Daga can kakansu ya auro ta. To ita sai ta kwaso zubin su, kyawun fuska da kyan sura, har gashin su ma ba abin da ta bari. Duk da a cikin zuciyar Habiba tana jin babu daɗi idan ana cewa Harira ta fita komai. To amma sai take dannewa, ba ta bari abin ya tasiri a ranta. Ana haka suka kammala karatun na sakandare suka dawo zaman gida. To a lokacin ne Malam Musa ce da Harira ta shirya tafi zango ta musu kwana 2. Tunda yanzu ta riga ta kammala karatu, kafin kuma ta dawo insha Allah a fitar mata da miji ta yi aure. Idan ma karatun take so ta yi sai ta yi a ɗakin mijinta idan ya bari. Cikin farin ciki ta shirya, Malam Musa kai ta har tasha ya ɗora ta a mota, inda take ta murna zuwa wurin kakanninta da 'yan uwan mahaifanta. Dan sosai suke samun gata duk sanda suka je. Ta isa lafiya ana ta murna da zuwanta. A can ta ci gaba da hutunta cikin kwanciyar hankali, domin ba abin da ta rasa sai kewar iyayenta da ƙanwata sai kuma aminiyarta. A daidai wannan lokacin ne da Harira ta tafi hutu, Suleiman ya shigo rayuwar Habiba. Suleiman ɗan uban gidan Malam Umaru ne, wanda ya fara ɗora shi a harkar kasuwanci. Shi ya bashi kaya fara siyarwa tun kafin nashi ya kafu har ya samu ya fara juya nasa. Suleiman shine ɗansa na farko da uwar gidansa ta haifa masa. A can ƙasar waje ya karatu. Tun da ya gama secondary school ya tafi New York ya fara karatunsa da harkar kasuwanci. Bai dawo ba har sai da ya kammala, shine ya dawo a wannan lokacin. Malam Umar da iyalansa suka shirya suka je wurin liyafar da mai gidansa ya shirya. Ta taya ɗansa murnar kammala karatunsa da yi. To a nan fa Habiba ta ga Suleiman. Kuma tun da ta ɗaura ido a kansa sai ta kamu da matsananciyar soyayyarsa. Kuma tun a wannan ranar ta yadda za ta yi masa magana da sunan taya shi murna wai duk dan ya san da ita. To Allah ya ta yarinya ce mai nacin tsiya akan duk abin take so. Da haka tun daga wannan lokacin sai ta mai da gidansu wurin zuwanta.
Dan sai da ta yi diyan da ta yi ta ƙulla ƙawance da ƙanwarsa Badura. Diyan da za ta yi notisin ɗinta sai da ta yi. Da zarar ya shigo gidan za ta je ta gaishe shi, ta masa iya yi kamar ta kawo masa ruwa da wasu abubuwan kamar 'yar gidan. Sa'a da ta ci Suleiman ba mai wulaƙanta mutane ba ne, don haka yake sake mata fuska suna gaisawa. Da irin yadda take shishige masa da nuna masa alamun so ya sani, amma ya ƙi nuna ya sani. Dan shi gaskiya ba ta cikin irin matan da yake son ya aura. Da ta gaji da jiran ya furta mata bai furta ba. Sai ta faɗa a ƙanwarsa Badura cewa ita fa tana son yayanta. Ta nuna masa amma ya ƙi ya gane. Habiba kenan, ai na gane inda kika dosa, kuma na mai tabbatar miki da shi ma ya gane, kawai bai yi niyyar nuna miki ya gane din ba ne. Badura ta faɗa mata tana kallon Habiba. To yanzu ya zan yi Badura, wallahi ina matuƙar son sa. Habiba ta faɗa, hawa yana cika a idanta. Haƙuri zaki har ya faɗa miki da kansa, tunda kika ga ya ƙyale ki to baya ra'ayi ne. Badura ta faɗa cike da nuna rashin damuwarta. Haka Habiba ta dawo gida jiki da a sanye cikin rashin mafita, domin ba za ta iya rabuwa da Suleiman ba a yadda take jin soyayyarsa a ranta. Da daddare ta ɗauki waya ta kira ƙawarta Harira, ta kuma faɗa mata duk abin take ciki da kuma shawarar take nema a gare ta. Ni dai shawarar da zan baki Habiba, ki dage da addu'a. Ki roki Allah idan da alkhairi a tsakaninku to ya daidaita ku. Amma kar ki ce zaki tare shi ki faɗa masa kina son sa. Bayan kin ce kin nuna masa alamun hakan amma ya share. Su maza da kike ganin su ba a zaƙe musu. Su suka suka ce suna so maya ta ƙare, bare mace ta zubar da kima ta idan su. To ko sun amince idan ba a yi sa'a ba za ki sha wulaƙanci a wurin su duk sanda suka so su wulaƙanta ki. Ba za ki gane ba Harira, ba ki san yadda nake jin sa a cikin zuciyata ba ne. Allah ba zan iya haƙuri na rasa shi ba. Kuma na ji Badura ta ce abbansu ya ce ya fitar da mata ya aure. Idan ya fitar da wata bayan nifa. To shikenan, ni da iya shawara da zan iya baki kenan, amma ki tunani da kyau. Sannan kuma ki ci gaba da addu'a kamar yadda na faɗa miki. Insha Allah ina nan zan taya ki addu'a, sannan cikin satin nan zan dawo, ina kewa gida sosai. To shikenan, Allah ya da ke lafiya. Dama ina buƙatar ki a kusa da ni. Daga haka suka ajiye wayar, zuciyar Habiba cike da wasu wasan shawarar da Aminiyarta ta bata. Watan Harira biyu cif a zango. Lokacin da Malam Musa ya je sai ta biyo shi. Haka ta dawo cike da tsarabar ta samu da wurin dangi da samarin da ke ta sintiri a kanta. Duk tana kame kanta ba ta sake musu fuska, amma haka suka yi ta mata naci. Mahaifiyarta da ƙanwarta sun yi farin cikin ganinta sosai, haka ma aminiyarta. Inda suka keɓe take ta jaddada mata irin soyayya take wa Suleiman. Ta kuma sanar da ita hukuncin da ta yanke akan za ta roƙe shi ya zo gidansu. Idan ya zo za ta faɗa masa tana son sa. Amma kina kallon babu wata matsala a wannan hukuncin naki ku Habiba? Ba kya gudun wulaƙancin namiji? Insha Allah ba abin da zai faru, ke dai kawai ki taya da addu'a. To shikenan, Allah ya ba da sa'a ya sa ya amince mu sha biki. Harira ta faɗa cikin raha. Yau ƙawata, amin, haka nake son ji daga gare ki. Hira sosai suka ci gaba da yi har dare Habiba ta tafi gidansu. Da dare bayan ta gama komai ta shiga ɗakin ta ɗauki waya ta kira Suleiman. Bayan sun gaisa kamar da suka saba, kafin ta shiru sai ta kasa faɗan abin da ta yi niyyar faɗa. Ina jin ki, akwai wani abu ne? Suleiman ya tambaya. Dama dan Allah alfarma nake nema a wurinka. Ta faɗa a hankali cikin shakkun amincewarsa da abin da za ta nema ɗin. Ina jin ki. Ya faɗa cike da takura da nacin da take masa. So nake ka zo gidanmu, akwai abin da nake so na faɗa maka. Ta faɗa a ɗarare murya tana rawa. In zo gidanku kuma? Me za ki faɗa min da ba za ki iya faɗa a waya ba har sai na zo? Dan Allah na roƙe ka min wannan alfarmar. Ta faɗa hawayen da ke makale suna zubowa saman fuskarta. Duk kamar tana kuka sai ya ce, "Ok, zan zo. Amma ne zama na ƙarshe da zaki nemi irin wannan alfarmar a gare ni. Dan ba ƙara samu zaki ba. Sannan kuma kar ki ƙara takura min please." Ya faɗa muryarsa a haɗe. Na amince. Ta faɗa cike da zumuɗi ba tare da tunanin me yake nufi da maganganunsa na hannunka mai sanda da ya mata ba. Cikin matuƙar farin ciki ta mai da akalar kiran kan Harira ta sanar mata cewa ya amince. Ki sauri ki zo ki taya ni shirya masa abin tarba mana. Habiba ta faɗa cikin zumuɗi kamar wacce aka yi wa albishir da gidan aljanna. Oke, bari na faɗa mama sai in fito. Ta bata amsa tana kashe wayar. Zuciya ta falda mamakin sanda ƙawarta sauya ta zama haka. Irin wannan zakwaɗin akan namiji? Ta faɗa cike da mamaki kafin ta tashi ta nufi ɗakin mamansu don sanar da ita za ta je gidan su Habiba. A da lafiya ta mata sannan ta fito ta wuce. Da farin ciki Habiba ta tare ta suka ƙarasa ta gaishe da mamansu. Kafin suka fita suka tafi yin cefane. Kayan miya da nama da sauran kayan haɗin girki suka siya masu aji da kayan haɗin kunun aya. Gida suka da suka shiga kicin suka hau aiki. Nan da nan suka kammala suka haɗa haɗaɗɗen abincinsu da kunun aya suka sa a firij. Food flask masu kyau Habiba ta ɗauko aka zuba abincin a ciki. Sai da komai ya mata yadda take so kafin ta shiga wanka cikin murna da zumuɗin zuwansa. Ba tare da tunanin abin da zai kasance ba idan ya zo ɗin. Kwalliya sosai ta zauna ta tsara. Cikin wani haɗaɗɗen leshi ta fito da abbansu ya bata lokacin da ya order su. Masha Allah ta yi kyau abinta sai fara'a take yi. To ni zan wuce gida tunda mun gama, mama ta ce kar in kai dare. Harira ta faɗa tana ƙoƙarin ɗaukar hijabinta. Abba ai ba inda zaki je sai kin jira ya zo kin gan shi kuma sannan kun gaisa.
Domin gaskiya idan kina kusa da ni zan fi jin ƙwarin gwiwa sanar da shi abin da ke zuciyata. Ita dai Harira kallon Habiba kawai take tana mamakin wannan al'amari. Wai a ce mace take tsara yadda za ta faɗa namiji wai cewa tana son sa, kai abin da mamaki. Jiya da so ta zame ta tafi, Habiba ta hana ta tafiya. Dole ta haƙura ta zauna. Ƙarfe 5 na yamma ya ƙaraso ƙofar gidansa Habiba. Da yake dama su taɓa zuwa shi da daɗinsa lokacin abban sa Habiba ya yi wata jinya. Sitrum ɗinsa abbansa aka sauke shi bayan an ƙara gyaggyara shi da turaren ice da na ruwa. An kuma shirya masa duk abin da aka haɗa masa a dining table ɗin da ke cikin falon. Cikin nutsuwa ya shigo falon yana mamaki irin ƙarfin halin yarinyar nan da kuma son ganin gudun ruwanta. A gefe ɗaya kuma yana jin bugun zuciyarsa yana ƙaruwa da kuma wani irin yanayi da ke ziyartarsa lokaci ɗaya. A ɓangaren Habiba ma duk wannan rawar ƙafa da take yi sai da ya zo kuma sai ta ji tsoro ya kama ta. Sai dai ta riga ta yanke hukunci, duk abin da zai faru sai dai ya faru. Domin yau sai ta sanar da shi saboda ta gaji da azabtuwa da zuciyarta ke yi a kansa. Ƙarfin hali da ƙwarin gwiwar ta nemo ta miƙe tana cewa, "Harira, mu je." Harira haka kawai sai ta ji jikinta yayi sanyi kuma ba ta son zuwa, sai ta ce, "Ki je kawai, Aminiya." Dagewa ta sai sun fita tare. Wanda da ta san abin da hakan zai haifar da har abada ba za ta taɓa barin hakan ya faru ba. Kai ko hanyar da ta san yana bi ba za ta taɓa barin Harira ta bi ba. Saboda wannan haɗuwar tasu ita ce ta lalata komai. Ita ce ta haifar da duk wani abu da ke faruwa a tsakanin aminan. Ita ce ta lalata da daɗaɗɗiyar alaƙa da ke tsakanin aminan guda biyu. Ta saka rikici da gabar da har ta shafi 'ya'yan da suka haifa. Sai dai kuma me ya faru, haka Allah ya tsara a tsakanin su, dan adam baya taɓa ƙetare ƙaddararsa. Jiki a sanye ta miƙe ta bayan ta zuwa sitrum inda aka sauke shi. Habiba ta fara shiga bakin ta ɗauke da sallama cikin yauƙi da yanga. Da daɗin ƙamshin turarensa ya fara ziyartar hancinta, ta shaƙa ta limshe ido. Kafin daga bisani da daɗin muryarsa ta ratsa kunnuwansu. Hakan ya yi daidai da faɗuwar gaban da ta riski Harira. Cikin dauriya ta yake ce faɗuwar gaban da take ji. Ta sallama cikin siririyar muryarta wadda ta ɗauki hankalin Suleiman. Ya ɗago a hankali ya sauke idanuwansa a saman kyakkyawar fuskarta. Yana mata wani kallo da ya kasa ɗaukewa. Gyaran murya Habiba ta yi tana ta jin babu daɗi a ranta. Ganin kwata-kwata bai kalli inda take ba sai ido ma da ya zuba wa aminiyarta yana mata wani kallo da ya wuce ka'ida. Jin gyaran muryar Habiba ya sa shi ɗauke ido akan Harira. Ita kuma da take jin ta takura, zuciyar ta kasa zama wuri ɗaya. Bai damu da ganin yanayin da Habiba ta shiga ba, sai kawai ya ce musu, "Bismillah, ku zauna mana." Zaman ku suka yi saman kujera kafin Habiba ta fara gaishe shi cikin ƙoƙarin danna yanayin da ke ciki. Amsawa ya kafin ita ma Harira ta gaishe shi cikin sanyin muryarta. Ya amsa mata tare da tsananin kulawa yana ta kafe fuskarta da kallo. Jin da ta ga baki ɗaya ta takura da kallon da yake mata shi yasa ta miƙewa ta ce, "Aminiya, bari in bar ku ku yi magana." Hakan yawa Habiba daɗi don tun ta fara dama gayyato ta da ta yi. Sai da kafin ta ce komai suka tsinci muryar Suleiman na faɗin, "A'a, ya kuma zaki tafi? Ki jira zan yi magana da ke idan mun gama da ƙawarki." Ba tare da damuwa ko shakkar komai ba ya maganarsa. Yayin da wani makokon bakin ciki ya tokare zuciya Habiba ta kasa magana. Harira kuwa ba tare ta zauna ba ta ce, "A'a, ya kamata in ba ku wuri tukunna. Aminiya, bari in shiga ciki." Kai kawai ta ɗaga mata don ta kasa buɗe bakin ma. Shiru ta kasa cewa komai bayan fitar Harira. Sai da ya ce mata, "Kin kira ni kuma kin yi shiru. Ina da abin yi, so ki faɗa abin da ya sa kika kira ni." Duk da bata ji daɗin maganar da ya faɗa mata ba, amma sai ta danne. Ta fuskance shi cikin ƙwarin gwiwa take bawa kanta sai ta ce, "Alfarma nake nema a wurinka ya Suleiman. Dan Allah kada ka ce a'a bayan na faɗa maka abin da ke raina." Ta faɗa cikin rauni tare da fargaba abin da zai iya kasancewa. "Oke, ina sauraron ki. Allah ya sa abin da zan iya baki zaki nema a wurina." Ya faɗa hankalinsa na kan yarinyar ta fita yanzu. Sakamakon tunda ta shigo ya ɗora ido a kanta, ta ɗauke nutsuwarsa ga baki ɗaya. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ni ce taku Sa'a Isa.